My Enemy kashi na 51. Maƙiyata. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashin alƙiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Roshan ya ce ita ɗin kurmiya ce, ba ta iya mai da magana. Zamanta a cikin mutane zai iya takura ma rayuwarta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Domin a yayin da take ba ta juran zama a cikin mutane, I mean tana da rauni sosai, still dai ba wai ita kaɗai take zaune ba, su biyu ne suke zaune a gidan. Ya ɗauko mata wacce za ta na kulawa da ita, wato Madam Blessing, ita take kulawa da duk wani al'amuranta, sannan ya sanya ta a makaranta tun safe har zuwa yamma, sai ƙarfe 6 suke dawowa gida. Jinjina kai Abba ya sannan ya ce, "To yanzu ya ake so a yi mata?" Antiyolis ta ce za ta zauna da mu a nan, insha Allahu za a binciko mata inda iyayenta suke, amma kamar asalinta ba 'yar nan Najeriya ba ce, domin dai daga sumar kanta ma za ka gane cewa tabbas wannan ba 'yar Najeriya ba ce, ko da ko 'yar Najeriya ce to akwai dai wani alaƙa da jinsin masu suma. Roshan ya ce abin da nake so ma a yi kenan, za mu tsawaita bincike yadda take, amma a ganin ki 'yar wata ƙasa ce ita? Antiolas idanuwanta a kan 'yar amana ta ce akwai ƙasashe mabambanta kuma kowace ƙasa da kalar siffan mutanen ƙasar, amma wannan ina tunanin kamar 'yar ƙasar birnin Nijar ce. Roshan ya ce, "Shin kin tabbatar da haka?" Abba ya ce, "Ta yaya ma za ta zamo 'yar ƙasar?" Antiolas ta ce na ga yanayinta ne, tana zubin kama da Anti Aisha matar mai martaba, ita ma idan kuka lura ai haka sumar kanta yake da siffarta. Roshan idonsa akan 'yar amana ya ce, "To me zai hana mu kira ita Anti Aishan, ko za ta iya bambance mana tunda ita 'yar ƙasar ce?" Abba ya ce yanzu dai ku bari sai gobe, dare yayi, ka ɗauke ta ka kai ta ɗakin da uwar masu gida take zaune, za ta fi kulawa da ita. Antiolas zuwa inda 'yar amana take ta yi tana tattaɓa jikinta ta ce amma fa kamar akwai zazzaɓi sosai a jikin yarinyar. Roshan ne shi ma ya zo wurin yana faɗin eh, ba ta da lafiya. Ya ƙarasa magana yana duba tafiyar hannuwanta, sannan ya buɗe mata ido yana ɗan duddubawa kasancewarsa doctor. Girgiza kai yayi tare da faɗin babu fa jini a jikinta, tana shan wahala sosai. Abba ya ce to a kai ta asibiti mana kawai. Roshan ya ce zan iya yi mata magani a gidan nan tunda dai ina da kayan aiki, ba sai ma an kai ta asibiti ba, zan ba ta jini na. Antiolas kallonsa ta yi sannan ta ce jininka kuma? Ya amsa mata da eh. Sannan ya saka hannu ya ɗauke ta ya kai ta room ɗin Ummi ya kai ta. Ummi kuwa har ta yi bacci, da ke yanzu misalin ƙarfe 9 ne na dare, ita kan ta riga ta shiga ta yi bacci. A wannan dare Roshan ya sa Antiolas ta ja masa jini leda guda sannan ya ɗaura mata. Sai da ya gama mata duk abin da ya kamata ya yi tukunna suka bar ɗakin shi da Antiolas ɗin, dama iya su uku ne masu suka san da zuwan 'yar amana a wannan lokaci. Kowa yana nan a ɗakin shi. Abba shi ma faɗin Hajiya Kilishi ya nufa, da ke yau kwanan ɗakinta ne. Ita ma Antiolas room ɗinta ta shige tare da yi musu sallama. Shi kuwa Roshan har zai fita ya kai idanuwansa kan ɗakin da baiwar Allah take. Nufar ɗakin yayi, yana zuwa ya tura tare da shigewa cikin ɗakin. A kwance ya tarar da ita har ta farfaɗo ta shige ta yi bacci, sai kuma ma Madam Fabin mahaifiyarta kenan da ke gefenta, ita ma a kwance ta sa hannuwa ta rungumo baiwar Allah a jikinta kamar wacce za a sace mata ita. Roshan idonsa akan baiwar Allah, daga baya ya fita tare da rufe musu ƙofa, shi ma ya nufi faɗinsa. Chief Suraj da Rakesh akwai wani gidansu da ke garin nan, su can suka tafi kamun nan su koma US. Madam Fabin kuwa ƙin bin su ta yi, wai ita tana nan tare da Amrish ɗinta, ba za ta iya tafiya ta bar ‘yarta ba. Cikin dare baiwar Allah ta fara wani irin mafarki, tana jujjuya kai, baki na motsi, tana furta Habi, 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 kaga momi ta siya mun sarƙa gobe birthday ɗina. Habi, idan na girma muka yi aure tare za mu na wanka ko? Haka momi da daɗi ma tare suke yi. Habi, za mu yi party a church, ina za ka je? Habi, church ɗinmu ya kama da wuta, me yasa kuma masallacinku bai yi gobara ba? Ni ma zan rinƙa zuwa masallaci tunda baya gobara. Habi, za mu je Kaduna ni da momi na, ana bikin wata ƙawarta. Momi, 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 idan muka koma Abuja zan sanarwa Habi cewa ƙawarki a church aka yi bikinta. Mu a masallaci za a yi bikina ni da Habi. Momi, momi, motar mu tana girgiza, za mu faɗi, wayyo, wayyo, motar mu za ta kife, ki riƙe ni. Momi, momi, ki riƙe ni. Cikin ihu baiwar Allah ta farfaɗo tana ƙulla kiran momi a ruɗe. Gaba ɗaya ta wanke duk ilahirin jikinta da gumi. Tana haki kamar wacce ta yi gudun tsere.
Madam Fabin tana gefenta a zaune tun farkon mafarkinta har farkawarta, tana zaune idanuwanta a kanta. A hankali ta furta, "Daughter." Juyowa baiwar Allah ta yi tana kallon Madam Fabin. Lokaci guda ta fashe da kuka tana faɗin, "Mommy." Ta faɗa jikinta. Madam Fabin rungumar ta yi ita ma tana zub da hawaye tare da mamakin wai yau ita ce tare da Amrish ɗinta. Sai da ta gama rarrashinta tukunna baiwar Allah ta share hawayenta ta ce, "Zan yi sallah." Ta tashi ta nufi bathroom. Babu jimawa ta fito da alwalarta. Hijab ta cire ta zura, sannan ta shimfiɗa sallaya ta tsaida da sallah. Madam Fabin kuwa tana zaune idanuwanta akan baiwar Allah. Ga yanda take hawaye a cikin ranta tana faɗin, "Dama na san zaki tashi da musulunci, yanzu ya za mu yi da ke? Iyayenki suna Kirista, ke kuma ma kina musulma da yayanki Muhandas." Baiwar Allah ta yi sallar nafilfiloli, ta yi sallanta da saba na dare, sannan ta kalli Madam Fabin ta ce, "Mommy, ki sauko ki zo inda nake." Madam Fabin ce ta sauko daga kan gado ta zauna a gefen sallayar da baiwar Allah take. Baiwar Allah juyowa ta tana fuskantar Madam Fabin tare da riƙe hannayenta biyu a cikin nata tana ta kallonta, tana motsi da bakinta ta ce, "Mommy, kin yi farin cikin gani na?" Madam Fabin ta ce, "Ban taɓa shiga cikin yanayin farin ciki kamar na wannan lokaci ba. Ganin ki yasa duk wata damuwa ta ta riga ta wanke, zuciyata ta yi fari tas." Murmushi baiwar Allah ta yi sannan ta ce, "Ni ma haka, ina son ki mommy na. Tun daga lokacin da na fara ganin ki a asibiti ke da Madam Aliya, zuciyata take bani wani abu a kanki. Idan baki manta ba, a lokacin likita ya sanar miki cewa muna kama, kuma jinin jikinmu ɗaya ne, dole zan ji wani abu." Ta karasa magana tana kuka, haka ita ma Madam Fabin ɗin tana ta kuka, ta goge hawayen baiwar Allah da hannunta tana ba ta haƙuri. Madam Fabin ta ce, "Ki daina kuka daughter, yanzu ba ga mu ba muna tare, mun bayyana zuwa gare ki, addu'ar mu ta yi tasiri domin fasto ya sanar mana cewa kina nan da ranki." Girgiza kai baiwar Allah ta yi tana kallon Madam Fabin sannan ta ce, "Mommy, idan na ce ki bi ni, za ki biyo ni?" Madam Fabin ta ce, "Yanzu ba zan ƙara yin nesa da ke ba. Ƙafar ki ƙafata, zan bi ki mu je ko ina." Baiwar Allah ta ce, "Kin yi alƙawarin haka?" Madam Fabin ta shafe gefen fuskarta tana faɗin, "Na yi miki alƙawari, baby na." Baiwar Allah ta ce, "To ina so ki biyo ni." Cike da rashin fahimtar Madam Fabin take binta da kallo ta ce, "Zuwa ina?" Ita ma baiwar Allah idanuwanta a cikin ta ce, "Zuwa musulunci." Ƙirjin Madam Fabin ne yayi wata kalan bugawa tare da zaro idanuwa waje, cikin ƙiƙƙinan magana ta ce, "Musulunci? Never." Baiwar Allah tana hawaye ta ce, "Please mom, please mom." Madam Fabin ganin yadda take ta kuka ne yasa ta ce, Okay, don't worry. Amma daddynki ba zai yadda ba." Baiwar Allah ta ce, "Ke ki fara, idan ya ga kin musulunta shi ma zai yi." Madam Fabin ta ce, "No, no, zai rabu da ni ne." Baiwar Allah ganin yadda Madam Fabin ɗin ta rikice lokaci guda da ta ambata mata kalmar musulunci yasa ta rungume ta tana bubbuga bayanta a hankali tare da faɗin, "Ni ba zan bar hakan ta faru ba, na yi miki alƙawari." Madam Fabin ta ce, "Shikenan, tunda dai kina so na musulunta, zan musulunta ni ma, amma ki bari sai gobe." Baiwar Allah ta ce, "Yanzu nake so." Idonta a cikin nata, Madam Fabin ta ce, "To waye ma zai musuluntar da ni yanzu?" Baiwar Allah ta ce, Ni zan musuluntar da ke." Madam Fabin murmushi ta yi tare da faɗin, "To daughter, I agree." Baiwar Allah ta ce, "Zan furta kalmar shahada, ke ma ki maimaita duk abin da na ce, sannan ma bayan mun kammala za ki yi wankan tsarki. A cikin daren nan zan koya miki abubuwa da yawa da ya kamata. Yanzu ƙarfe 1:30 ne, zuwa sallar asuba za mu kammala, insha Allahu zan koya miki komai." Madam Fabin jinjina kai kawai ta yi tare da murmushi akan fuskarta. ‘Yar amana tana kwance ido a rufe, ga yanda jini yake ɗigowa a hankali a hankali yana zuwa yana shiga cikin jikinta. Asubar fari jin yadda ake ta kiraye-kirayen sallar asuba ne ya sa Ummin ta fara juyi tare da furta kalmar shahada. A hankali take buɗe idanuwanta ta ga ɗakin haske tarwai. Da mamaki take bin ɗakin da kallo cikin al'ajabi tana faɗin, "To waye ya shigo min ɗaki? Hasken ɗaki na a kashe yake, yanzu kuma ma na samu a kunne. Ba zai yiwu ba." Ƙoƙarin sauka daga kan gado take, idanuwan ta sauka kan ‘yar amana da ke kwance gefenta. A tsorace Ummi ta ja da baya, ba ta san lokacin da ta faɗo daga kan gado ba. Ai babu shiri ta tashi da gudun gaske ta yi hanyar fita tana ta ihu. A lokacin da take saukowa daga saman bene, kafarta ta zame ta kife akan bene, haka take gangarowa daga sama. Daidai lokacin da Abba ya sauko da hanzarinsa jin ihu da Hajiya Kilishi da ke tafe ta bayansa ita ma. Ita ma Aunty Yolash fitowa ta yi da gudu, ta yi alwala, ko sallah ma bata fara ba. Daidai lokacin da shi ma Roshan ya shigo yana so ya zo ya duba jinin da ya ɗaurawa ‘yar amana domin ya san jinin ya kai ya ƙare. Kowannensu da gudu ya iso wurin benin inda Ummi ta faɗo a lokacin.
A ruɗe Ummi ta miƙe, goshi a fashe, ta rungumo Abba tana ta ihu ta da nuna hanyar ɗakinta da yatsa, ta gagara cewa komai. Su Finki ne su ma suka sauko da gudu jin ihun da ake ta tsulawa. A tsorace suka sauko suna zazzaro idanuwansu waje. Anti Yola sai take faɗin, "Me ya faru ne? Ki yi mana bayani mana." Da ƙyar Ummi ta yi daidaita natsuwarta sannan ta ce, "Wata aljana ce a kwance a kan gadona. Wayyo Allah na, Abba ka taimake ni, aljana da aljana na kwana." Anti Yola ido ta haɗa da Roshan ta kwashe da dariya tana faɗin, "Shirmen banza, wai yarinyar nan da ta gani shine take wannan shiɗewar. Za ki je ki kashe kanki a iska." Roshan ne ya dafa kafaɗar Ummi tare da faɗin, "Look my love, baƙuwa muka yi shi ne, shine na ce a kai ta ɗakin ki ku kwana tare." Abba ya ce, "Ai dole ta tsorata, bata kwanta da mutum ba kuma ma ta tashi ma ta tarar da mutum mai ma zai hana ta ta ji tsoro?" Anti ta ce, "Saboda haka fa muka bar hasken ɗakin a kunne saboda kar ta tsorata." Roshan da hanzarin sai haura domin dai shi kwata-kwata ma ya manta da ya ɗaura mata jini a lokacin da Ummin take kuka, ta mantar da shi, kuma jinin ba lallai ne ya kai har a yanzu ba. Su Abba ne suka bi bayansa. Roshan yana shiga ya tarar da ledar jinin ya ƙare, sai da ƙirjinsa ya buga da gudu ya ƙarasa wurin. Yana zuwa ya samu an cire mata da jinin ya ƙare. Anti Yola tana tsaye ta ce, "Au, ai yau kusan kwana na ina zirga-zirga zuwa ɗakin nan. Da na ga jinin ya kusan ƙarewa sai kawai dai na zauna, sai da ma ya ƙare tukunna sai na zare mata. Sai a lokacin na je na samu na yi bacci." Dogon numfashi Roshan ya ja yana faɗin, "Allah na gode maka, wallahi na ma manta sai yanzu da na yi alwala zan tafi masallaci na tuno da ita." Ummi ta ce, "Abba, wannan ɗin wace ce?" Abba ya ce, "Baƙuwa muka yi kuma ma bata da lafiya." Pinki fuska ita ce, "Ikon Allah, daga wannan sai wancan, mu dai haka za mu ƙare. Gidan nan kawai dai a mayar da shi kawai gidan marayu." Abba ya kalli Pinki ya ce, "Fita ki bar min ɗaki tun kafin ma na saba miki dan ubanki, wawuyar banza mai baƙin hali. In ban da baƙin hali irin naki, ta ya za a ki faɗi wannan banzar magana wacce bata san abin da take yi ba?" Pinki fita ta tana turo bakinta gaba, ita ma Ruki bin bayanta kawai ta yi, duk suka fice. Abba ya kuma cewa, "Yanzu dai tunda dai bacci take kowa ya je ya yi sallah. Roshan, kai ma ka zo mu tafi masallaci tare kafin nan mu makara." Duk suka bi ta sai Ummi wacce idanuwanta akan yar amana sai yanzu hankalinta ya kwanta, ta shige toilet ta yo alwala. Bayar Allah da mominta a lokacin da suke jin ɗan hayaniya suna sallah ne. Duk inda baiwar Allah ta yi haka ita ma Madam Fabin take yi. A nutse suka kammala sallar su tare da yin addu'o'i. Baiwar Allah ta canza wa mahaifiyarta suna daga Fabin zuwa Zainab. Bayan kwana 2 'yar amana ta fara samun sauƙi sosai, tunda dai aka kawo ta ɗakin Ummi bata samu fitowa ba, sai dai a je ɗakin a dubo ta. Ummi da 'yar amana jinin su ba ƙaramin haɗuwa yayi ba, hatta su Pinki da ba sa son mutane su ma suna shiri da 'yar amana. Kullum a ɗakin Ummi suke wuni a wurinta. Ba ƙaramin nishaɗi suke sanya ta ba, duk da ba ta magana sai dai ta yi ta jin su kawai. Idan sun yi abun dariya ta yi murmushi, amma hankalinta har yanzu yana akan Rasdin. Damuwarta shine ta ga Rasdin, kuma bugu da ƙari abun da zai ƙara sa hankalinta ya kwanta shine ganin Roshan da take kullum, kuma ba ƙaramin kulawa yake bata ba, hatta abinci shi da kanshi yake bata saboda ta samu ta ci ta ƙoshi. Idan lokacin cin abincinta ya duk abun da yake zai zo ya bata, sannan ya bata magani ta sha domin dai ta fi yadda da shi fiye da kowa. Ita ma Anti Aisha daga lokacin da ta yi ido huɗu da 'yar amana kullum sai ta zo inda take, domin yarinyar ba ƙaramin shiga ranta ta yi ba a cewarta. Haka za ta zo ta saka ta a gaba ta yi ta kallon ta kamar madubi. Sunan da Anti Aisha take kiran 'yar amana da shi shine 'yar ƙasar mu, domin ta ga ta yi kama da 'yar ƙasar tasu, kuma kowa ya ga 'yar amana sai ya haɗa ta da Anti Aisha. Kowa cewa yake suna kama, musamman ma wurin sumar gashi iri ɗaya sak da ke duk murɗaɗɗun gashi gare su. Hasken fata ne Anti Aisha ta fi 'yar amana sosai, amma idan ka zuba ido sosai ka lura suna mugun kama da juna. Duk manyan gidan sun fahimci hakan, wato Abba da Anti Yolash da kuma matan gida har ma yaran gida ma. Sai dai ana fargabar furta hakan ne saboda kar Anti Aisha ta tayar da hankalinta akan ɗiyarta wacce ta rasa. Dole sai an bincika tukunna. Ko ma menene sai biyo baya daga baya. Shi ma mai martaba ganin 'yar amana jikinsa ba ƙaramin sanyi yayi ba. Kun san an ce jini, in dai zai haɗa ido da ita to sai zuciyarsa ta buga dam. Ya rasa gane me yake faruwa ne, ko hakan me ke nufi da rayuwarsa. Anti Aisha tun safe take zuwa wurin 'yar amana, ba ta barin inda take sai dare, daren ma da ƙyar ake kora ta fat ɗinsu.
Kullum dai 'yar amana ba ta rabuwa da mutane a wurin sai dare idan za ta yi bacci. Su kwanta ita da Ummi a gado ɗaya. Bayar Allah da Mami ne kawai dai ba su je sun ga baƙuwar da aka kawo ba. Ita Mami abun da ya sa bata je ba saboda ba ta son shiga cikin familin su ne, domin ba ƙaunar su take ba. A tunaninta sun fi son mu'amala da Anti Aisha akan ita, shi yasa ita ma take jan jiki da su, gwara ta yi rayuwarta ita kaɗai. Ita ko bayar Allah abun da ya sa bata je ba saboda room ɗin Ummi take, kuma yanzu ba sa shiri da Ummi. Ummi ba ta zuwa inda take, haka ita ma baiwar Allah. Oke, haka ita ma wanda yake yi wa wani magana babu a cikinsu. Shi yasa ita ma baiwar Allah take zaune a inda take, sai mahaifiyarta da take tare da ita a lokacin. Mahaifinta da ɗan uwanta sai dai su zo su duba su, amma ba sa kwana a gidan. Mahaifiyar ce take zaune da ita su kwana gado ɗaya. Hakan ya sa baiwar Allah take samun damar koya mata abubuwa da ya shafi addinin Musulunci sosai. A karatunsu na Alƙur'ani mai girma sun ɗan yi nisa, domin Madam Fabin tana da ƙwaƙwalwa sosai. Ba sai an tsaya yi muku dogon bayani ba. Common yawan karatu lokaci guda take riƙe shi ko da yana da yawa a ƙwaƙwalwarta, haka ita ma baiwar Allah. Sai dai ɗan gyara wanda ba za a rasa ba. Domin ita baiwar Allah tun tana gidan marayu ta haddace Alƙur'ani mai girma, sannan ta haddace littattafai da dama na Musulunci, hadisai aƙalla sun kai 7,000 a kanta, a'a na rage 1,000. Har ila yau babu wanda ya san Madam Fabin ta musulunta. Su Minal kuwa su ma gidansu daban, duk bayan kwana ɗaya ko biyu sukan zo ziyara gidan Abba da yaronsu. Wani sa'in kuma iya yaron ake kawowa ya zo ya wuni kafin a kai shi wurin madan ɗinsa. To abubuwa da dama sun faru yayin da ni ma na yi tafiya har tsawon watanni 2 ina nan a Kaduna. Bayan wata 2, a yau ne kowa da kowa ya hallaru a babban falo, su Minal da mijinta Muhandas su ma sun zo, ga kuma Chief Suraj da Rakesh su ma fa suna zaune da ke yau ne komawarsu ƙasar US. Sun gama hutunsu da duk kuma abin da ya kawo su an kammala. Madam Fabin da baiwar Allah su ma suna zaune a kujerar da su Chief Suraj ɗin suke zaune, da ke doguwar kujera ce sosai. Shi ma mai martaba yana zaune da matansa a gefe da gefensu. Su ma yau ne za su koma ƙasar Jidda bayan sun samu hutu. Sai Roshan shi ma yana zaune da Ramlat a gefensa, har ta ɗan rame saboda kishi da ta sa a ranta. Oke, kishi. To duk ɗaya ne ma da kishi da kishi ɗin ai ko? Ko da ke kishi shi ne abu da mata, kishi kuma shi ne ƙishin ruwa. To amma ba ƙishin ruwa ba, ƙishin shi wancan da baya nan ake nufi. So, har ta ɗan rame sosai. Mutane guda biyu ne a cikin ranta waɗanda take kishi a kansu, daga baiwar Allah sai kuma 'yar amana. Ita 'yar amana kulawar da Roshan yake bata ne yasa abun yanzu ya shafe ta, kuma yana damun Ramlat sosai. Ta ga har abinci yake zuwa ya bata da magani, alhalin ga matan gida, sai abun yake cin ranta sosai ba kaɗan ba fa. Gwara ita baiwar Allah yanzu Roshan ya ɗan ja mata baya. Baya sauraron ta yanzu, sannan baya zuwa inda take. Ita ma baiwar Allah yanzu bata damuwa da hakan saboda kulawar da take samu a wurin mahaifiyarta. Ganin mahaifiyarta a kusa da ita duk ya wanke mata duk wani kunci da damuwa, kuma most especially ma yanzu bata da wani bata lokacin ta sai kowa sai koya bata da wani lokacin batawa sai koya wa mahaifiyarta karatu. Hakan yasa bata damuwa da rashin ganin Roshan kwata-kwata. Abba shi ma yana zaune da matansa a kujeran da yake, wato Hajiya Kilishi da Ammi. Su kuma ɗayan kujeran Antilas sai da Razin suke zaune a lokacin. Yau kwana 2 da farfaɗowar Razin, wanda tsawon watanni 4 yake kwance a sume. Amma sai dai ya farfaɗo ne baya iya yin komai da kansa, baya iya yin magana balle ya iya aikata wani abu, hatta abinci bashi ake a baki. Abun da ya iya sai dai kawai dai ya bi kowa da ido, amma kuma yana iya jin duk abun da ake faɗa, domin ga dukkan yadda yake ɗaukan wannan abun, ko in ce kai da kake tare da shi kake kallon yake nuna alama, to ka tabbatar da cewa abun da ake faɗi yana ji. Duk wanda ya ga Razin sai ya bashi tausayi, gaba ɗaya ya rarrame ya yi fari tas kamar babu jini a jikinsa, domin sai da aka yi aiki sosai a kansa kafin nan ya samu ya farfaɗo. Sumar kansa kuwa har ya fara dawowa inda take, domin dama aske ta aka yi kaf. Domin a lokacin da za a yi masa aiki a kwakwalwarsa ne aka aske, yanzu kuma a cikin wata 2 sumar ta ƙara tofowa sosai daidai, amma bata yi tsayi yadda take a da ba, ko kuma in ce bata ma kawo kusa kusan na da ko kaɗan ba.
Amma yanzu ma fa yayi kusan zuwa kafaɗarsa, ya ma ake cewa? Ya dai yi kamar inda za a iya kamawa a ɗan yi koda kitso na zare ne. An kwantar da shi a jikin kujera domin dai ba zai iya zama normal yadda kowa ke zaune da bayansa ba. Sai Antiyolis da ke a gefen shi tana nan tana zaune. Sauran yaran gidan kuma Ummi da Pinky da kuma Ruki da Yartini duk suna zazzaune a ƙasan kafet. Abba ne ya tambayar Amana yana faɗin, ina Sara take yau kam ina son ganin ta a cikin mutane. Zaman ɗakin ya isa haka domin muna so mu tattauna akan maganar ta da yadda za a yi. Ga kuma Razin ya dawo gida amma babu yanda zai yi tunda baya magana. Ba kuma yadda za a yi a gano asalinta tunda ba zai iya gaya mana komai ba. Mai martaba ya ce haka ne kam, yanzu wata ta je ta kira mana ita. Uwar masu gida ta ce idan aka je ba za ta fito ba, kusan kullum ina janta akan ta fito ko da falo ne amma ta ƙi. Antiyolis ce ta miƙe tana faɗin bari na je na taho da ita. Tana kaiwa nan ta wuce kai tsaye zuwa sama domin ta je ta taho da ita. Na ga kuna ta kallo na kuna ganin kaman baran tsaya a nan, ba zan tsaya a nan kuma wancan ma da na faɗa muku ɗan zazzaɓi ne. Kuma ma yanzu a tunanin ku ma dama ko na tafi ma zan iya wani dogon tsayawa ne. Anty Amina tana tsaya kaina da bulala. Ba abun da zai faru. Ba yadda za a yi tafi, ina nan tare da ku. Don haka a nan wurin za mu dakata sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Anty Amina ta ce ba hutu sai an gama. To don haka dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Namiji One.